من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيا ‘yan uwa, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau muna nawa ga wata? 7 ko? 7 ga watan 1, shine Al-Muharram. Hijiran manzon tsira, manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana 1446, wadda hakan ya yi daidai da 13 ga watan 7, miladiyan haihuwan Isa alaihi salam yana 2024. A cikin wannan darasi namu da muke yi dangane da al'ahkam ko kuma aljami'u li ahkami fiqhi al-islamiyya, wato littafin babban malaminmu a Sheikh Al'allama Muhammad ibn Salih al-Usaimin, wanda muke karantawa. Sai dai kamar yadda aka ji sanarwa, a wannan darasi ɗin za mu yi lecture ne a maimakon wannan karatu ɗin. Lecture da za a yi zai shafi abin da ya shafi yarjejeniyan Samoa ko Samoa or so, Samoa Agreement. Wannan yarjejeniya na Samoa Agreement ya jawo cece-kuce daidai lokacin da aka yaɗa cewa shugaban ƙasar Najeriya ya sa hannu a matsayin party a cikin wannan yarjejeniya. Duk da cewa an samu sanarwa da wasu bayanai daga bakin minista wanda yake ƙoƙarin wanke gwamnati da kuma gwada cewa wannan sa hannu da anka yi, ko ma ba a sa hannun ba, for the interest of Nigeria ne. To, a wannan lecture ɗin abin da za mu duba kaɗai mu shi ne za mu kalli wannan Samoa Agreement ɗin ne, domin kawai mu gaya wa mutane ga abin da yake cikin kundin. Yanzu ba za mu yi magana ne akan Najeriya ta sa hannu ko bata sa hannu ba. Ba za mu yi magana ne akan cewa Najeriya ta yadda ko bata yadda ba. Amma menene wannan abun gashi? Ai muna fahimta. Allah ta'ala ya dacar da mu. Agreement ɗin nan yana da yawa, ya kai feji 300 da wani abu. 300 ya kai da 60 da wani abu. Therefore, ba zai yiwu a ce a cikin lecture irin wannan za a yi bayaninsa gaba ɗaya ba ko? Illa iyaka za mu kalli wasu wurare ne a cikin wannan yarjejeniyan mu yi magana a kansa. To amma kafin in shiga zuwa ga wannan gurare ɗin, ina so in yi wata muƙaddima. Muƙaddimar ita ce, in haskaka wa mutane su san matsayin America in particular a duniya a yau da manufofin America a yau. A dukkan wani wanda shekarunsa ya ɗan ja ko ya fara tafiya, ka ɗauka daga shekara 50, ya san cewa ko ya san lokacin da, in dai mai kulawa ne da labarai, ya san lokacin da ake yaƙin cacar baka da ake kira da Turanci Cold War. Wannan abun yana yi kuwa, loudspeaker nan? Da ake kira da Turanci Cold War, wato yaƙin cacar baka tsakanin America da tarayyar Soviet ko America da Rasha. Ina ganin za a iya tunawa da wannan lokacin da ake ƙoƙarin mallaka da gwada ƙarfin iko a duniya. Now, wannan abu ya ɗauki lokaci, a hankali a hankali tarayyar Soviet ta zo ta ruguje, ta fashe ko lokacin da ake faɗa tsakanin Warsaw da NATO. Eh? Lokacin da tarayyar Soviet ta ɗaiɗaice, ta watse, kowa ya kama gaban kansa, a lokacin sai ya zama babbar dama kenan wa America ta zamo ita ne guda ɗaya ƙasa a duniya wacce take da ƙarfin faɗa a ji, take da ƙarfin tattalin arziki da kuma ƙarfin faɗa a ji. Ban ce ƙarfin soji ba, domin ko da bayan rugujewan tarayyar Soviet ma tana nan tana barazana da tunƙaho da ƙarfin soja. Amma political power, ƙarfin siyasa da ƙarfin faɗa a ji a duniya, ta yadda duk abin da take so a yi a duniya shine ake yi, to America ta zamo ita ne take da wannan ƙarfi ɗin. Kuma America tana son ta maintaining wannan ƙarfin har ya zuwa ranar tashin kiyama, in ga wanda suka yarda za a yi tashin kiyama ɗin a cikinsu. Jama'a, muna tare? Now, to yanzu America ta gama da Rasha ko tarayyar Soviet, sai ta ga cewa tana da wani barazana. Wanne ne barazananta? Barazananta shine musulunci. Me yasa musulunci ya zamo yana ma wa America barazana? Dalilin shine kamar haka. Na ɗaya, musulunci addini ne wanda yake da nashi tsarin, yana da nashi constitution ɗin, shine Alƙur'ani, shine ingantattun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Musulunci is a complete way of life. Shi gaba ɗayan shi tsarin rayuwa ne, ba kamar yadda American take ƙoƙarin ta cusa wa mutane su ɗauka maganan addini kawai is a personal issue tsakanin mutum da shi kansa. A shi musulunci ba haka ba ne. Musulunci ya tsara yadda za ka rayu gaba ɗaya, yadda za ka yi ibada da kuma yadda za ka yi mu'amala. Sannan waɗanda suke adherent to Islamic faith, waɗanda suka riƙo da musulunci ɗin, su ƙoƙari suke su ɗabbaƙa abin da musuluncin take koyarwa, ba kawai a ɓangaren ibada tsakaninsu da Allah kaɗai ba, har ma tsakaninsu da ɗaiɗaikun mutane, tsakaninsu da gwamnatoci, tsakaninsu da ƙasa da ƙasa, tsakaninsu da maƙwabta, da dukkan alaƙa dai tsakanin mutum da wani. Kenan idan America ta bari wannan ya yi ƙarfi, ashe ya zama ita kenan ba ita take da ikon faɗa a ji ba, tunda abin da ta tsara zai iya zamowa ya sha bamban da irin abin da musulunci ya tsara. Kuma mutane a duniya ta bari sun zama musulmi, kenan ya zama suna bin musulunci ne, ba suna bin tsarinta ba. Jama'a, mun gane wannan? Now, yaya za ta yi? Sai ta tsara dole ta yaƙi musulunci, tunda ta gama da Rasha. Idan tana son ta zamana sai abin da ta faɗa za a bi, to dole ta yaƙi musulunci. Kafin a fitar da yaƙatar musulunci gadan-gadan, an fitar da wasu tsare-tsare waɗanda za a karkatar da hankalin mutane zuwa ga Amerika da gwamnatinta, da sanar da mutane irin abin da ke faruwa a duniya, da sa wa mutane ajanda, hatta abin da za ka wayi gari ya zama abin da za ka yi hira ko za ka yi magana a kai. Eh? Shi ne ta hanyar kafofin yaɗa labarai. Aka ƙirƙiro Muryar America, aka ƙirƙiro BBC, ga su Jamus, ga su France International da sauransu. Za ta ɗauki kuɗinta ta kafa gidan rediyo, ta ɗauko 'ya'yanku su yi magana da yarenku domin ku ji, ku ba ku ba da ko kwabo ba. Meye ribanta? Ribarta ita ce ya zamana duk abin da kai ka ji ita ne Ta faɗa maka. Saboda ma'aikatan suna ƙarƙashin shugabancinta ne. Labaran dole a tace shi, a gaya maka abin da ake son ka ji, a bar abin da ba a son ka ji. Jama'a, muna ganewa? Wannan ɓangare ne na a yi controlling ɗin tunaninka, dama kuma abin da ake so kenan. Na wayannan matakai sun ci gaba, sun shiga ɓangarori daban-daban. An initiating jami'o'i da sunan jami'o'in musulunci domin a karantar da mutane musuluncin, saboda a san ta inda za a fito masa. Eh? Na biyu kuma aka samar da wasu malamai wanda su aikinsu su ɗora mutane akan musulunci irin musuluncin da su American suke so. Jama'a, muna ganewa? Wani zai dinga jin wannan abin, to ya zai yiwu, ya zai yiwu, ya zai yiwu? Yana da yawa, hanyoyi ne barkatai kawai. Na ci gaban zamani ya daɗa taimakawa. Daga cikin abin da ya daɗa taimakawa na ci gaban zamani akwai ƙirƙiro waya. Shi ƙirƙiro waya ya sauƙaƙa wa Amerika ayyuka da yawa, saboda bil'adama, ɗan adam bai taɓa ƙirƙiro abu mai hatsari kamar waya ba, bai taɓa ba. Abin da yake da hatsari da tasiri akan waya, akan bil'adam, kamar waya ba taɓa yi ba. Bari in ba ku misali inda za ku gane. Waya na farko dai kun ga ya kashe jarida, haka ne? Ya kashe gidan rediyo. Yanzu kana da ba ruwanka daga je ka faɗa gidan rediyo. Ya kashe gidan talabijin, haka ne? Bayan ya markaɗe talabijin, ya markaɗe agogo, ba ruwanka da agogo. Alaisa kazalika? Sannan waya ɗin nan, bayan wannan ta'annatin, ogan shi ma ya kashe shi. Me ogan shi? Kwamfuta. Yanzu ba ruwanka, kai ka ɗauki ƙaton kwamfuta ka sa a gaba, duk abin da kwamfutan zai maka wayan zai yi. Kaga ogan shi ma bai bari ba kenan. To bayan waya ya yi wannan, ya sake komawa, kaga ya kashe sana'o'i kenan ko? To ya sake komawa kai kanka yana kashe maka al'adunka. Da muna yara ana hana yara zuwa kallon majigi. Yanzu ka isa ka hana yarinyanka ko yaronka kallon fim? Babu. Yana da waya, wayan nan akwai blue film a ciki, akwai diramomi na Hausa a ciki, akwai kaza, akwai kaza na fitsara da lalata da komi da komi a cikinsa. Waya ya fara yana cinye ƙwaƙwalwa na yara. Da a jami'o'i yaro zai yi ƙoƙari ne ya fahimci abu, ya haddace, ya karanta littattafai. Yanzu masu labirarin ma suna kokawa ba a shiga yin karatu, saboda daga zaran an ba da wani abu, maimakon ka je ka yi karatu sai ka yi browsing, sai ka yi garbage in, garbage out. Eh? Ya cinye ƙwaƙwalwa, yara ba su da komi illa ya su yi typing kawai su cire su je su bayar. Sannan waya ya shiga gidan auratayya, ya kashe da yawa daga cikin aure, saboda rikici akan ta ɗauki waya na ta ga kaza kaza, ta na ɗauki waya na na ga kaza kaza. Waya ya ɓata tsakanin ma'aurata, saboda me? Daga zaran ya ɗauki waya, shi damuwansa wayansa ne ba ita ba. Ita tana ta kan magana, ga waya, sai ta ji haushi, sai faɗa ya haɗa su. Waya ya raba tsakanin hatta uwa da ɗanta. Ɗan yana son ya ci abinci, ita tana ganin fim ko tana ganin game. Eh? Duk waye yayi wannan aikin? Waya. Sannan bayan haka dukanmu waya na ƙoƙarin ya cinye mana ido. Ko ba haka ba? Idan za ka yi karatu sai ka sa glass, idan za ka yi meye meye, shikenan. Waya ya yi ne a hankali a hankali idon ma zai cinye. Ya cinye ƙwaƙwalwa, ya cinye ido, ya cinye sana'a, ya lalata tarbiyya. Ya mu ji tsoron kar ya cinye mana addini da aƙida. Ka gani? So Malam ya ce ga ma wani abin da ake a samu kuɗi da sauransu. Kaga kenan wannan abubuwan da ake yi a samu kuɗin shi ma fa yana da illansa. Kun san illansa? Shi ne ma illa mafi muni, domin zai zo ya hana matasanmu sana'an komi. Yanzu yaro kana ganin kaman wasa yana taɓe-taɓe, mining ne, wane ne, Bitget ne, a'a Binance ne, wa eh haka ne ko ba haka ba? Tun ana tura mishi dala 1, American dollar, kowane rana in kai za a tura maka dala 1, dala 1 yanzu kuma in ka juya 1,500. Idan yaro ba shi da kowa, ba abin da ya ajiye, ya samu 1,500, ya gama karyawa da abincin ranar wannan. Zai yi cak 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 ya sake samun wani abu. Rana ɗaya idan suka janye kayansu, ya zama liability. Bai yi karatu ba, bai yi sana'a ba. Jama'a, kun ji abin da ake so aka dosa ko? Ai ina fatan za an gane inda aka dosa. Ku ɗin nan yaya za a yi a bastardizing ɗinku gaba ɗaya, ku zama ba ku da amfani, ba ku da ƙwaƙwalwa, ba ku da sana'a, ba ku da abin yi. Kuma za a yi nasara ne ta wa'annan hanyoyi da ake ɗaukawa. Jama'a, muna fahimta? Shugaban ƙasar America wanda ya sauka shine a jawabinsa yake cewa ba wai sai ya ɓoye ma baƙaƙen fata da Larabawa ba cewa fa su sani su fa ba ɗaya suke da su Amerikawa ba. Idan ma kuna tsammanin ku ɗaya kuke da su, to fa su sani suna ruɗan kansu ne. Kuma ƙasansu, in ji shi, sun gina shi ne da ilimi da ƙoƙari da sadaukarwa, ba kaman su ba waɗanda suka bar ƙasashensu da shugabanninsu suke yin duk abin da suka ga dama, suka kuma gina ƙasansu akan lalaci da ha'inci da zalunci. Sai ce haba kai kuwa, yaya za a yi a ce kada da ƙadangare ɗaya suke, wai kawai duk suna kama? Wa yake nufin ƙadangaru? Mu. Wa yake nufin kada? Su. Ya ce kada da ƙadangare ba ɗaya ba ne ba, wai kawai don suna kama a halitta, don haka su sani su baƙaƙen fata su fa ba su ba ne. Jama'a, muna fahimta? Now, wannan ɗan taƙaitaccen shimfiɗa zai haska maka ka gane inda aka dosa. Inda aka dosar kuma da manya-manyan baƙi shine yaya za a yi Amerika ta mulki duniya, mulka na tutur na babu ranan da zai yanke a nasu tunanin. Mun san a aƙidar mu ta musulunci ba wannan, Allah bai yi wannan alƙawarin ba. Duk wani ɗaukaka da ka taɓa samu a duniya za ka yi ƙasa, haka Allah ta'ala ya ce. Kuma practical example ya tabbatar a duniyance, duk abin da yanzu America take ji da shi na ƙarfin soja, ƙarfin mulki, ƙarfin faɗa a ji, ɗaukaka da komai da komai, ta kai Rome? Ba ta kai Rome ba. Ba ta kai Rome ba. Alaisa kazalika? Amma daular Rumawa ya rushe ko bai rushe ba? Manazarta suka ce daga lokacin da aka fara sansanin rauni, sansana na rauni a daular Rome, sanda ta yi shekara 70 kafin ta rushe. Daga lokacin da rauni ya fara shiganta, sanda ta yi 70 years kafin ta rushe. To ashe kenan tunanin America nan tunani ne na banza, ba gaskiya ba ne ba. To amma dai yanzu an dai gane abin da take nufi. To yaya za a yi ta mulke ka alhali kai kuma kana da musulunci, alhali kai ka yadda Muhammadu Rasulullahi ne, alhali kai kana da Alƙur'ani, alhali ka yadda Alƙur'ani ya jaka? To ya zama kenan ashe akwai masu mulki guda biyu. Masu mulki ɗaya America, masu mulki na biyu Ƙur'ani da hadisi. Ita tana son ka yi shiga, ka sa kaya, ka yi tunani, ka yi rayuwa irin abin da ta kira shi common world order. Eh? Kai kuma ga a ɗaya gefen ga dokokin addini. Kaga zama ba za ka yi biyayya ma wannan ba kenan.
Therefore dole ne a fara tunani ya za a yi a raba ka da wannan addini ɗin. Amma muna fahimta? Idan aka raba ka da wannan addini ɗin, to shikenan, ba ka da abin da ya rage illa ka kama wannan. Shi yasa ake financing ɗin research kala-kala, musamman ma a ƙasashen Larabawa, domin a ga cewa an raba su da addini. Tunani daban-daban daban-daban an shigo da shi. Daga cikin wanda zan iya tunawa shine akwai harkar ƙur'aniyun. Ƙur'aniyun ɗin nan masu cewa ƙur'ani kada ƴan ba Kala Kato, su ne Kala Kato, Kala Kato, Kala Kato. Zama is a laboratory calculation. Bature ya biya kuɗi a creating masa. Me yasa suka biya kuɗi aka creating ɗin Kala Kato? Dalilin shine, idan kuka kalli meye ma'anan Kala Kato, shine mutum wai wani ƙato ya ce, wato kaga annabi kenan, ko kuma duk wani abin da ba ƙur'ani ba. Jama'a, muna ganewa? Allah ya tsare mu. To zai yiwu ka yi musulunci babu Rasulullahi a ciki? Babu. Zai yiwu ka yi musulunci babu khulafa'ur rashiduna a ciki? Zai yiwu ka yi musulunci ba malaman fiqh a ciki? Kaga idan aka ruguje maka wannan, an ruguje maka wa musuluncin. Jama'a, kun gane first step din? Now idan mutane duk suka sake hadisi, suka sake fiqh, suka rungumi Qur'ani, to Qur'anin da Allah ta'ala ya saukar sai ya ce a cikin ayoyin akwai muhkamatun, akwai mutashabihatun. Akwai muhkamat waɗanda suke da fayyataccen ma'ana da hukunci. Akwai mutashabihat waɗanda ake kira allegorical, waɗanda ma'anoninsu ba a fayyace suke ba. Jama'a, muna ganewa? Dole ana buƙatan arrasikhuna fil ilm, waɗanda suka yi zurfi a cikin ilimi, su fassara maka abin da ake nufi. Yanzu kai kace Ƙur'anin ne kawai za ka yi amfani da shi. Eh? Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Now idan ka ce Ƙur'ani ne kaɗai za ka yi amfani da shi ba tare da ka gayyato Rasulullahi ba sallallahu alaihi wa sallama, to ka sani kana ruwa, saboda Allah ya faɗa dangane da haƙƙin manzon Allah: man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Jama'a, muna gane wannan? Now bayan sun yi wannan sun watsa shi, sai zamana bai samu karɓuwa ba. Kamar misali a namu ƙasashen, sun shigo da abin ne ta hanyar cusa ma ɗalibai da almajiran Alƙur'ani, saboda su ne za su fi saurin karɓa, dama suna gadara da Alƙur'ani, sai a gaya musu haka. Kuma za su ɗauki nauyin mutum Balarabe su sa su kawo shi, ko Bature su kawo shi, kuma anne ya shigo cikinku, kamar yadda ya faru a Kano, wani arne har limanci yana yi da juma'a. Limanci. Mutane suna ganin ai wannan Balarabe ne, ga larabci ga me, ya tashi dan yi jawabi, waye waye, kuma arne. Su ne ‘yan bazata. To ya ‘yan uwa, bayan wannan kasuwansa bai ciwu ba, ba wai an bar shi ba ne ba. Yanzu an ƙirƙiro wayannan ‘yan hadasa ko hadasiyuna masu cewa ya kamata a canja fassaran Alƙur'ani, ko a kalli inda ake fassara Alƙur'ani, ya kamata a juya a dinga fassara shi yadda ya dace da zamani. Kamar Dr. Muhammad Shahrur shi ne yake jagorantar wannan, ya rasu a 2019, ba kuma ya bar baya da ƙura, saboda yana da trainees ɗinsu, almajiransa da sauransu da sauransu. Kar in ci lokaci da yawa. A ta ɓangaren al'adu kuma da ‘yancin ɗan adam, to sai aka ga menene Ƙur'ani ya hana, sai a saɓa masa. Eh? Me Ƙur'ani ya hana, sai a saɓa masa. Misali, Ƙur'ani ya yadda a yi maɗigo? Ƙur'ani ya yadda namiji ya sadu da namiji?
Ƙur'ani ya yarda namiji ya sadu da dabba? Duk kaga wa'annan musulunci bai yarda da su ba. Da Ƙur'ani ya yarda mata ta yi zina? Ƙur'ani ya yarda zubar da ciki? Eh? Duk wayannan sai aka tattara su aka kira shi LGBTQ. LGBTQ. Da ƙarshe aka ƙara I, aka ƙara A, da abin yawa sai aka ƙara P. Me ma'anan wannan? L shine lesbianism, lesbianism shine maɗigo. G shine gay, wato GAY. Gay shine namiji ya auri namiji ko namiji ya nemi namiji, da shi za su dinga yin jima'i da namiji da namiji, wancan kuma da mace da mace. Eh? Sai kuma B shine bisexual, wato na farko a kare haƙƙin mata idan ta ce ita namiji mace ‘yar uwanta ne kaɗai take ba ta sha'awa. Sai suka ce ai ita ma tana da ‘yancinta, tunda ita ta ji ba za ta iya gamsar da sha'awarta ba sai a wurin mace ‘yar uwanta, to ba abin da zai hana ta ta yi, ita ma ai mutum ne mai ‘yanci. G shine namiji ya ji cewa idan ya sadu da mace baya buƙatan mace, amma shi yana son sha'awarsa ne ya tafi a jikin namiji ɗan uwansa, shine gay. Suka ce to dole shi ma a kare masa ‘yancinsa, a ba shi dama ya yi kayansa, ba daidai ba ne ba ƙasa ta ce ta haramta wannan. Muna ganewa? Bisexual shine mutumin da zai zamana anyone can serve, idan ya je jikin namiji zai ji ya gamsu, in ya je jikin mace zai ji ya gamsu, ko matan da za ta iya mu'amala da mace za ta iya mu'amala da namiji, ita ma a ba ta dama ta yi. Kuma idan ciki ya samu akwai legalization of abortion, kana da dama ka yi renon ciki ko ka zubar da ciki. Kun ji mutumin da yake cewa yana neman haƙƙin bil'adama, to ai cikin da ka ɗaukan ma dama ba bil'adama ba ne, me yasa shi ba a mishi haƙƙin a tsare mishi rayuwar shi ba? Sai aka ce kana da dama shi ka kashe shi ko ka bar shi. Sai kuma Q. To su suwaye Q? Su ne 'yan abin da ake kira queer ko questioning, wato waɗanda su kansu yanzu su ba su ma san inda suke ba. Wa ko wasu irin wayannan. To waɗanda su ba su ma san inda suke nan ba, su ma a ba su su rayu a inda suke so. Sai kuma I. I an ƙara shi ne daga baya. Dama I in kun ba ku manta ba, da farkon kawai LGB ne ko LGBT ne kawai. Daga baya ne aka ƙara Q, sai aka zo aka ƙara I. Yawwa, ok, akwai T, LBG T. T shine transgender, ban yi magana kan shi ba ko? Transgender shine waɗanda su suna so ne su canja daga wani gender su koma wani gender, su tashi daga namiji su koma mace, ko daga mace su koma namiji. Kun san akwai hadisin da yake cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ta'ala ya la'ani namijin da yake sa kayan mata da kuma macen da take sa kayan namiji. To ana targeting a kawar da wannan. Kowane abu ƙwaya ɗaya da ka ji an yi magana a kai ɗin musulunci ne ya haramta, suka ce dole a halatta shi. Waye musulunci? Amma muna tare? Now transgender ɗin nan ya kai ga ana research a ƙirƙiro wai menene kan za a yi wa mutum ya koma ya zamo yana da halitta irin na mace, Ko meye ne za a yi wa mace ta koma ta zamo tana da halitta irin namiji?